Musulmi, dangi na maza da mata, ina muku fata alkhairi, musamman matasa masu jini a jika wanda ƙasa take tafiya da jininsu. Ina muku fata alkhairi. Zan sako muku wasu bidiyoyika daga kashi na 1 har zuwa kashi na 4. Ku saurari wannan bidiyoyikan, akwai abin alfahari a cikinsu kuma da abin da mutum ya kamata ya koya a ciki. Akwai darussuka da yawa na rayuwa a cikin wannan bidiyoyika insha Allah. Dan a wannan bidiyoyikan an yi abin da gwamnati ba ta yi ba. Gaskiya yanzu idan mutum ya ce gwamnati za ta taimaka mashi, gaskiya zai iya kwana a daji kuma ya wuni, ka gane. Amma kun ku kalli wannan bidiyoyikan, wataƙila kuma za ku yi amfani da abin da suka yi a cikin wannan bidiyo. Gaskiya ku biyo mu za kuwa.
Na san mai saurare ko mai kallo yana so ya ji menene ya sa an kai wannan taro kuma menene makasudin taron nan. Alal haƙiƙa wannan taro da a ce ko da kai kana kusa, gaskiya da kai ma ka halarci wannan taro, saboda dukkanin ɗan karkara ko birni yana son irin wannan taro su yawaita cikin al'umma, saboda shine ci gaban al'umma. Wayannan lattizawa da kake gani sun yi nazari ne, sun ga abin da gwamnati ya kamata ta yi mana ba ta yi mana ba, suka ce to bari mu tashi mu yi da kanmu a bisa jagorancin su wuce gaba kuma a bisa haɗin kan matasa. To wayannan da kuke ganin su nan, a bisa taimakon da suke yi kuma da haɗin kai da sun ka ja matasa sun ka bi musu, sun ka goya musu baya, sun mallaki filaye da shaguna da kemis kemis wurin sai da magani da likitoci. Masha Allah, a yanzu ba sa buƙatan komi, komi su suke ma kansu. Mu riƙa koyi da su. Mun gode. Ga masu son neman su yi fotuna da kuma ainihin takardu, za ku iya tuntuɓar wayannan lambobi, ko kuma masu yin ƙungiya irin wannan, za ku kira ku ji yaya ake ana ƙirƙiro su.
Wanda kun zo mana da su sai ku gabatar mana mu saurara insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kuma lahiya kuma. To ina son yi wa mutane ɗan ƙarin bayani kaɗan game da zancen wannan tafiya tamu. Allah Ubangiji ya ƙara sanya mata albarka. Wannan tafiya dai yanzu ina ganin muna cikin wata na biyu. Amma to muna son mu yi ma 'yan uwa ƙarin bayani wata na farko dai da muka soma. Abin da ya shigo mu kuma, la ilaha illallah. Abin da ya shigo mu cikin wannan tafiya tamu, ina son in yi ma 'yan uwa ƙarin bayani. Yanzu dai wata na farko abin da muka samu ta ɓangaren gudunmawa 'yan uwa, abubuwan da muke son mu yi na alheri saboda mu ga mun taimaka ma kanmu da kanmu. Watan ga na farko mun samu misali za a iya ce kuɗaɗe dai abin da aka samu inda 'yan uwa suka ba da gudunmawa kamar yadda dai kuke ganin su haka, 2,000 da jine 470 ko haka abin yake. To Allah Ubangiji ya sa musu albarka. Ubangiji mu Allah kuma ya sa a dace. Ubangiji mu Allah kuma ya sa wani wata abin ya yi haka. Sa'annan kuma akwai ƙarin bayani da ya kamata mu ma 'yan uwa. Wannan tahiya ce ta al'umma kuma ta jiha Kurfai. Akwai abubuwa da dama da ya kamata duk wani ɗan Kurfai da ke cikin wannan tahiya wanda yake ganin kamar sun shige mai duhu, to ƙofa buɗe take, yana da daman da zai yi tambaya abin da yake son ya san da shi, kuma in Allah ya yarda izinin Ubangiji za a ba shi amsa daidai da abin da ya tambaya. Da mutum ka tsaya ka ce an yi kaza ko kuma abin da aka yi yanda ina aka yi da su, to wannan ba shi ba ne mahita. Yana da kyau mutum ka tambaya, ka bincika abubuwan da kake ganin kaman ba ka fahimta ba. Sai ka yi, akwai cikin group ɗin ko kuma akwai shugabanni da mutum za ka iya ka tambaya. In ma ba ɓangaren shi ba ne, shi ya san wanda ke kula da wannan ɓangaren, zai iya bincike shi, ya yi mai ƙarin bayani saboda ya samu shi ma ya yi ma ƙarin bayani yadda abin yake. Kuma Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Ubangiji mu Allah kuma ya ƙara haɗa kawunan mu. Wannan aiki da muka sa ma gaba na alheri, Ubangijin mu Allah ya cika mana buri na alheri. Allah Ubangiji ya haɗa kawunan mu. Allah Ubangiji ya sa abun ya kai inda ba mu zaton zai kai. Da fatan ƴan uwa kuma kowa yana lahiya kuma yana cikin ƙoshin lahiya.
So zan tsaya haka saboda akwai wani mai ƙarin bayani, shi ma sai shi mana ƙarin bayani insha Allah.
Baka gabatar da sunanka ba, wane ne kai kuma wane ne a cikin wannan tahiya kai?
Sunana Hamza Hussein, kuma je suis le secrétaire à la formation.
To yayi.
In kana da tambayoyin da ya kamata kai mai, sai ka yi mai akan.
Eh, za mu dawo gare shi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai da sunana Musa Ma'azu. A cikin wannan ƙungiya da muka girka tsakaninmu da kanmu, ni ne vice president da na wannan tafiya cikin ƙungiyar Kurfai. Insha Allah, kamar yadda muka ɗauki niyya da kanmu da kanmu.
Na turo ma vocal, na turo ma vocal.
Muna da President Alhassan Aliyu. To Allah ya sa wannan taro shi aka fara shi za a yi shi, kuma Allah ya kawo wata tafiya da dai wadda ta shahe shi da sai ya yi ta, kuma Allah ya sa ya yi ta, ya tafi gida yana Nijar. Insha Allah muna fatan kamar dai yadda ya tafi kuma ya zo lafiya lau. Allah ya yarda sati 2 dai bisa ga yadda ya ɗauki niyya zai komowa. Alhamdulillah, kuma wannan abu da muka girka shi tahiyar shi tahiya ta mai muhimmanci gare mu da muka girka shi. Muhimmancin shi gare mu, mu mabiɗa, mu ne ya shafa. Ba waɗanda a gida ba, a'a, nan dai mabiɗa dai muna wanga muhimmancin wannan tahiya muna ta shafa, kuma muna addolanta, muna cancanta kuma mu ba ta ƙarfi 100%. Har wani ya ga shawa abin ba ma na tare da mu zai ganin shawa har ya cira ta ya kai ma wani can wani koyi, su yi koyi da mu. Shi yasa muka san wannan tahiya dan Allah, da wanda a kusa da wanda an nesa, babu wanda an ka tsere ba ga ita sai wanda bai shigo ba. Abin da ya kamata mu yi ma kanmu, an yi abu tun zamanin jahiliya na kaye kaye ma ana kan gwiwa an yi shi. Mu duk muna daga cikin wanda mun ka yi shi. Da kaye aka biya gida ana biya a samu dai a samu abin da an ka aje. To har dama ta zaka, akwai wata dama ta zaka yanzu muna tare da ita. Duk inda kake ma, in dai kana son abin ka ya zo cikin wanga kes, ba kai nisa ba, in dai kana cikin wanga ƙasa. Ko Amerika kake, in dai kana da neman gudunmawa cikin wanga wuri, an san wanda za a yi abu ya zaka cikin shi. Balle muna gari ƙasa guda, muna gari guda, muna cikin jihohi daban-daban, cikin minti 30 ko 20 ko 10 ma a taƙaita, kowa ya fahimci abin da ake ciki. Tunda yanzu zaman taron ga da muka yi, sai mu saki audio ko vocal abin ga na hotuna kai tsaye, kowa sai ka ji talabishin ta sanata kai tsaye. Kaga wata dama ta samu. Sannan gudunmawa wanda ya kamata mu ba wanga tahiya ba ta mutum guda ta ba. Mu duka wannan wanga wuri kowa wannan abu ya shahe shi. Kuma wannan tahiya ga hankalin da nika jan mutane kan mu sa ɗamun kai ciki. Kakka dibi ni sunana Ma'azu zan ɗara ka bisa ga wannan abu, a'a. Babu wanda ƙuri'ar shi da zaɓe an ka bashi wanga wuri sai da niyyar ka kuma da niyyar mutane da kyakkyawan halin da muke tare da shi. Shi ne ka ba mu wanga wuri, shi ne ka taimaka mana kuma mu tai duk inda za mu. Muna da wani tunani wanda abin da muka son mu ɗebe shi ga zuciyoyinmu, kullum muna ganin shi. Duk abin da mutum baka shigo ba, kakkai tsaye ka ce wannan abu bai yi. In ni shigo ni gani ni sa hannuna, in ni shaye ni ce ka tambaye ni wani me yasa baka shiga abin nan, ni ce bai yi, ni da hujjar da zan baka. Amma ban shigo ba, ban zama maɓannaci waje. Kusan da wannan abu. Wanga abu da mun ka girka, yau wani za shi tunanin ma misali menene Kurfai? Tunda ni ba Kurfai na, wanga shina ba adare kuma cikin jihar Hilinge, wanga ba are na. Sai mun ka ɗauki misali kamar kundi na wanga na ƙasa cikin jihar mu shine Kurfai.
Ba zancen mu Kurfai na aka yi ba, a'a, zancen Kurfai na aka yi. Kenan duka ya shahi kowa, kai buzu ne ko bahillace, a kai mu dai Kurfai mun ka ci. Kurfai ko shine duk wanda aka cikin shi yana ƙarƙashin Hilinge. Babu ina Luma ko ina Sanam, a'a, da kai da na Luma da na Sanam duk guda kuke. Ko ina kake, kenan babu zancen wai wannan abu. Haɗin gwiwar mu guda inda zai hi ka ba da ƙarfi cikin wannan abu. Ba da ƙarfi yana da muhimmanci da yawa. Akwai ba da ƙarfi na ba sai na ɗauki abina na aljihuna ba. Akwai ba da ƙarfi na gudunmawa ta baki wanda ta hi ba da abin da kaka basuwa. In ka san kai mai ba da na amma ka hito maɓannaci, kenan kuma ba da gudunmawa na baki da ɓannar da abin da ka ba mu. Wannan abu shine muhimmanci gare mu. Muna dibin kaman lalle mun yi kira yanzu. Alhamdulillah, mun sami akwai mutane mun gani waɗanda sun ka zo, amma mun so abin ya wuce hakan ga. Amma da sannu-sannu kan mu yi mu abin rauni, da sannu-sannu insha Allah wata rana waɗanda muka ganin ba su zo ba sai ka iske su za su jagorancin wannan abu. Su za su jagorancin shi. Wanga jawabi da kuka gani muka yi, sai muna girmama kanmu mu ce manya. Wata rana ƙananan yaran nan su za mu zama mu yi zamani suna saurari, mu ko za mu saurari abin da za su gani. Su za su ɗauka wannan abu. Tunda an yi niyyar shi da niyyar alheri, kenan kuma alheri zai taya da shi. Insha Allah kuma tunda muna da yawa, jama'a kowa ya ba da albarkacin bakin shi kamar cikin wannan tahiya insha Allah. Assalamu alaikum.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na san nan mutum ɗaya ne ko biyu wanda suka sani insha Allah. Dan Bare Bari, Dan Bare Bari sunan channel kina ne. Yakan iya halartar dukkanin inda ake wani taro inda ya shafi ɓangaren Nijar, inda ya shafi ɓangaren taimako ko kuma abin da zai kawo haske ga al'umma. To zan yi ƙoƙari in shigo in ba da gudunmawata don wani garin shi ma ya gani ya ɗauka shi ma ya yi. Dan an ce idan aka gargaɗi mai uwa, shi ko maraya sai ya ɗauka sai ya amfani.
Shi ma sai ya ɗauka.
Eh, insha Allah. Yawwa, wannan ƙungiya taku ta kai shekara nawa ko wata nawa?
To, wannan ƙungiya tamu yanzu misali dai tana cikin wata 2.
Wata 2.
Wannan shine cikin wata na biyu wanda take. Kamar ba a jima da aka yi kiriyan ƙungiyar ba. Wannan dai yanzu muna cikin wata na biyu. Wannan kamar yadda ka ji na yi bayani farko, wata ne na farko. Wannan shine wata na farko.
To, masha Allah. Me ya ja hankalinku kuka ƙirƙiro wannan ƙungiya?
To, abin da ya ja hankalinmu zan iya cewa saboda mu 'yan Kurfai ne. Kuma muna ganin muna kishi da jihar nan tamu ta Kurfai. Wannan ba shi ba ne na farko da muke wasu ƙungiyoyi kamar dai wannan ita. Wannan ita Kurfai ɗin kamar ta shahi duka jihar Kurfai. Amma muna yi ɓangare-ɓangare, amma wannan ita kamar babba ce, ta shahi duk jihar Kurfai. Eh, kamar waɗannan na mazamna nan Libya, 'yan Kurfai mazamna nan Libya, shi déjà ai da an ce Kurfai nan cikin Libya dai mazamna Libya Kurfai. To sai muka ga kuma muna da yawan da ya kamata a ce mun tsaya mun duba mun ga abin da ya kamata mu yi. Akwai abubuwan da suke wakana nan da 'yan Kurfai mazamna Libya. Da in muka samu muka haɗa kawunan mu, mu 'yan Kurfai, to dukkan abin da zai taso in dai na jihar mu ne Kurfai, wani ba zai ji mu ba. Shine manufar tafiyar mu da muke son mu ga mun taimaki jihar mu kuma mun taimaka ma kawunan mu da kanmu.
An ce saboda gobe ake wankan dare, kamar wani abu ya faru ne wanda kuke ganin inda akwai haɗin kai abin bai faru ba, ko kuma dai ana so a yi ma abin tun kafin ya faru ne?
Yanzu dai haliyan ba abun da ya faru wanda ya zo ya hirgita mu da za mu ce bari mu haɗa Kurfai duk gaba ɗaya. Saboda daman dai mu 'yan jihar Kurfai muna da haɗin kan da wani abu zai iya shi faru gare mu, ɗan wani ɓangare ma ba zai san ko ya faru ba. Za mu iya mu gyara shi cikin gida ba tare da wani ya san da ko an yi wani abu ba.
To, masha Allah. Kuna da wani kira ko kuma wani kokon bara ga safara ta nan ya sa muku hannu, ko kuma a'a, ku kun dogara da kanku ne, ba kwa bukatan komai daga hannun Wata safara ko na ƙungiya haka?
Bon, en fait dai yanzu shi da yake wannan za a ce a kusan farko na. Ba mu cewa ba mu da wani abun da muke so safara ta sa mana hannu da shi, saboda ita wannan ambassade nan da annan mazaunin Libya na Niger, wannan shi ya zama na kaman dole ne akwai abubuwan da zai iya sa mana hannu cikinsu. Amma ta ɓangaren wannan aiki namu dai, wannan mu muke yin abinmu wa zaran mu, duk wani ɗan Kurfai ya shahi duk wani ɗan Kurfai mazaunin Libya.
To menene jan hankalinka ga dukkan 'yan Kurfai matasa? Kuma wannan abin kamar ya kamata a ce matasa sun fi yawa a wajen, kuma alal haƙiƙa ban ga matasa da yawa ba, kuma kuna yi ne saboda su. Me zaka ce ma matasa saboda taro na gaba da sauransu haka?
To, wannan da yake dai ba shi ba ne zama na farko, wannan shi ne zama na biyu da muka yi. Amma zaman mu da muka yi na farko, gaskiya matasa sun amshi kira sosai fiye da yadda ake tunani. Saboda inda a ce zaman farkon ne ka zo, gaskiya da abun za ka yi mamaki sosai, saboda sun halarci wurin. Kuma yau ɗin ma muna tunanin kan cewa akwai wani dalili da ya sa ba su halarci kiran ba.
To masha Allah. To rashin zawarsu yau kamar baya nuna maka kamar ko ba su yi amanna da abin ba, ko kuma dai ka ce akwai wani dalili?
Rashin zawarsu bai nuna mana haka nan, saboda matasanmu kan muna da yaƙinin kan cewa sun ba tahiyar goyon baya 100 bisa 100. Saboda bancin zama da muka yi, akwai gurfuka da muka buɗe ta ɓangaren, akwai Kurfai ta farko, kuma akwai 'yan da daidai. So dukkansu matasa ne a ciki. Idan ka gani, wannan ya nuna mana kan cewa matasan sun ba da haɗin kai sosai. Duka abin da ake buƙata ta ɓangaren matasan kuma suna kawo gudunmawa sosai.
A matsayinka na ɗan Nijar, me ya jan kunnenka ga sauran jihohi, su ma ya kamata su yi irin wannan?
En fait, a matsayina na ɗan Nijar, wannan abu ne da yake yana da muhimmanci sosai. Saboda duk abun da za ka iya ka taimaka ma kanka ko kuma 'yan jiha ko wata gidauniya da za ku iya ku kare mutuncinku ko don wasu abubuwa da sun faru ba tare da an tsaya an ce a yo wani gudunmawa akwai wanda ya samu wata matsala ba. Déjà dai ku kuna da wannan haɗin kai, in ma ta samu sai dai ku ɗauki cikin abin nan da kuka tanadi ku biya ma kanku buƙata.
To masha Allah. To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimake mu kuma ya ba mu dama ta wannan haɗuwar da muka tsara, kuma Allah ya ba mu dama muka yi ta. Sai mu gode ma Allah. Kuma muna godiya da 'yan uwa da suka ba da gudunmuwarsu, suka taho domin ƙara ma juna ilimi da kuma ƙara fahimtar juna da kuma ba da shawarwari ta yadda wannan tafiya tamu mai albarka za mu samu mu yi ta cikin fahimtar juna da kuma amince ma juna. Bayanin da gare ni ɗan kaɗan na zuwa ga al'umma. Abin da za ni kira ga al'umma shine yana da kyau al'ummarmu ta Kurfai mu ba da haɗin kai da gudunmawa a cikin wannan tafiya mai albarka. Saboda wannan tafiya ce wadda ya kamata kowane ɗan Kurfai ya kamata ya yi alfahari da ita. Saboda tafiya ta wadda za ta amfane mu, ta amfani iyayenmu, ta amfani ƙannenmu, kuma ta amfani yannenmu. Kenan bai kamata ba mu yi wasa da ita. Saboda tafiya ta wadda ko ba mu amfana da ita ba mu mazauna nan Libya, to za mu iya dubawa can gida mu ga abun da ya kamata a ce mun yi wanda za mu taimaka wa 'yan uwanmu waɗanda suke Nijar kuma a cikin Kurfai. Kenan yana da kyau duk inda wani ɗan Kurfai yake, to muna kira zuwa gare shi ya ba da haɗin kai kuma ya zo a yi wannan tafiya tare da shi. Saboda tafiya ce wadda ya kamata a nuna kishi, a nuna kuma zumunci. Saboda Kurfai ƙasa ce wadda in muka lissahi duka kamar tsintsiya ne guda ɗaya, duka kamar 'yan kaka guda ɗaya ne.
Inda Kurfai in ka diba duk in aka zo aka lissahi za ka iske duka an komo an zama tushiya guda ɗaya. Kenan yana da kyau mu yi ƙoƙari mu ba da haɗin kai cikin wannan tafiya tamu, mu so juna kuma mu yi ma juna kyakkyawar fahimta. Sa'annan akwai fita da muke yi warakin ne wadda muke kewayawa da 'yan uwa lokaci zuwa lokaci, misali sati zuwa sati. To wannan fitar insha Allahu kuma za mu ci gaba da yin ta kamar yadda kuka ga muka fara ta can baya.
Menene dalilin fitar da kuke yi kuna yawo sati bayan sati? Me alfanun shi?
Dalilin fitar da muke yi sati bayan sati shine muna zuwa ziyara ce muke kai ma 'yan uwanmu mazauna 'yan Kurfai mazauna
Ilyasu Salifu.
Don mu fahimtar da su wannan tafiyar da aka fito da ita, saboda tafiya ta wadda ba ta daɗe ba. Tafiya ce wadda aka fito sabuwa, ba ta wuce wata 2 ce na akwai waɗanda ba su san da ita ba.
Barbe ne?
Kenan in ba a je an ka iske su ba, an kai musu bayani, ba za su san ana yin ta ba. To wannan shine dalilin da yasa muke fita mu je inda suke 'yan uwa 'yan Kurfai, mu yi musu bayanin wannan tafiyar, mu yi musu kuma bayanin dalilin da yasa ake yin ta.
Yanzu kun kai mutum nawa?
To wallahi yanzu ba za mu iya kyasa ba, tunda muna da gurfuka waɗanda na ɗaya ta cika, ta biyu ma kaɗa a saura ta cika. Muna kiyasin ma nan zuwa gobe za mu iya buɗe group ta uku. Kuma kaga group tana ɗauka wajen mutum 257. Kenan kaga alhamdulillah, sai mu ma Allah godiya, saboda ana kira da jama'a kuma suna karɓa, kuma suna ba da gudunmawa. Alhamdulillah, nan zan tsaya dai saboda akwai al'umma wani shi.
Duka kowa da kowa ya ka gudunma irin yadda ake so. Shi ne wannan tahiya, abin da nake fata gare ta, Ubangijin Allah dore mu ita, Allah ya kama mu. Kuma jama'a a yi ƙoƙari a ba da haɗin kai, kan kowa ya ja baya, a haɗa kai, mu tallabi ƙungiyar ga sunanta har ya kai cikin duniya kowa ya ji shi. Kurfai an kaci, to mu tallabi sunan na har ya kai cikin duniya kowa ya ji shi. Allah tabbatar da shi, Allah dore mu shi. Annan mu a yi ƙoƙari a ga haɗin kai kuma fiye da ba mu ba. Alhamdulillah, ko da yau wani na sabga ta gare su su ma shi yasa da daman na an ka gaba samu tahowa ba. To kuma sai musu uzuri, kuma suna nan tare da mu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a sauran mu da matasa duka gaba ɗaya, ina gaida kowa da sunan shi. Ina yi ma kowa fatan alheri, kuma Allah ya saka mu waɗanda suka yi ƙoƙarin ƙirƙiro wannan hanya. Ba da bayan haka kuma ina neman afuwan mutanen Kurfai duka gabaki ɗaya. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suke biya wuri-wuri suna wayar da kan al'umma, kira dangance zakkuwa zuwa ga wannan tafiyan mai mahimmanci, taimakon kai. Awo, amma tun zama na farko, to amma akwai 'yan saboda abubuwa na rayuwa, shi yasa nake neman afuwa. An tafi an sha yawa, an tafi an yi ta yawo ba tare gare mu ba. To abin da nake so shine in ƙara faɗar ma mutane kuma, muna ba da baya goyon baya 100% bisa kai ga wannan tafiyan, kuma za mu yi iya ƙoƙari bisa kai ga matsayi wanda aka aje mu na jawo hankalin mutane, za mu yi gwargwadon hali insha Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma Allah Ubangiji ya kama muna. Sai magana ta ƙarshe nake so in yi, 'yan uwa duka gabaki ɗaya mu mai da hankalinmu, musamman ma matasa, mu mai da hankalinmu gabaki ɗaya zuwa ga wannan tafiya.
Ta zama da kai ce, kamar in taimaki kaina na kuma in taimaki ɗan uwana. To manufarta kenan. Mene ne taimakon kai? Yau ɗan adam duk wanda aka jaraba na musulmi dai ana jaraba shi. Yau cikin ƙasar ga kana jin jaraba kala kala ta dai mu ɗan waje. Allah shi na jaraba mu ta cikin shiga wani hali, a ce ma haɗari, kamu, ko dai wata matsala da dai baka iya walwale kanka bare wani walwale ma. To dai sa haka muka yi wannan gurfen, kuma ya kamata mu bata muhimmanci saboda abin ya zaka gare ni na zaka gare ka. To ta wannan gurfen kaga ɗan muka yi mata, muka kame ta hannu biyu biyu, to ta nan ta za mu iya mu taimaka ma ɗan uwanmu da shiga cikin jaraba. To abin da ne kai mu ba ta kai na ba kuma ba ran kanka na ba.
Ta wanda Allah ya kama jihar Malam.
Ga mazauna Libya ko Algeria, duk wanda suke ƙasar waje 'yan Nijar, ga wanda iya so ya shiga wannan ƙungiya ko a taimaka mishi ko ya taimaka, ko kuma iya so ya je iya so ya haƙa wata ƙungiya irin wa'innan, yaya ne ake bi kuma yaya ne ake kai ga nasara, zai iya tuntuɓan wa'innan lambobi, za a ba shi shawarwari, wataran shi ma zai ba ma wani. Sai mun ji daga gare ku. Mun gode da kulawa.